Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubali, wato Dr. Rayyan, babi na 81. Kuma a bakin ƙofar gidansu nake zama da ɗan teburina. Wannan dalilin ya sa muka saba da su sosai, har ya zama suna kwasar min aminci. Alhaji Bashir amintacce mai kuɗi ne mai mutunta alaƙa. Haka nan Allah ya jarabce ni da son yaransa Rayyan da Ramadan. Mun shaƙu da su sosai har ya zama ni ke kai su makarantar boko da Islamiyya. Sannan in zana a ƙofar gidansu, muddin suna gida to sai su zo wurina. Wata rana Rayyan karatun Alƙur'ani sai ya bata, na yi masa gyara, ashe Alhaji na jin mu. Sai yake tambaya na, na yi karatun ne? Na ce mishi i, na yi na allo sosai ma. A nan yake ce min ayya, ai baban shi ma na makarantar da allo, don haka in fara karantar masa da su Rayyan mana. Na ji daɗin hakan kuwa, nan na fara karantar da su, kuma alhamdulillahi kan suna ɗauka. A lokacin Ruƙayya kuma na tallar nono, kasancewar gida-gida take shiga shi yasa ta shiga gidansu. A ranar farko suka saye nononta duka, to daga nan fa kullum sai ta zo gidan, ita ma ta saba da su Rayyanu sosai. Muna cikin haka aka yi faɗan ƙabilun Gyambu da Fulani. A wannan faɗan ne na rasa kowa a duniya, ni ma ɗin abin da ya sa na tsira don ina cikin Gyambu ne. Ruƙayya ma haka abin ya kasance a wurinta, ya zama marainiya gaba da baya. Dan gaba rugagenmu babu wanda ya tsira. Sun yi mana illa mafi muni a rayuwarmu. Mun shiga tashin hankali fiye da zaton mai sauraro. Alhaji Bashir da matarsa sun tausaya mana. Lokacin da abin ya lafa muka je rugagenmu da su sosai, Adda Aisha ta yi ta kuka saboda ita mace ce mai rauni. Ina tuna yadda ta runguma Ruƙayya tana cewa, "Ruƙayya, ki daina kuka, ni zan zame miki komai na duniya da kika rasa. Ki kalle ni matsayin yar uwarki kuma mahaifiyarki. Ki kalle ni, ki kalli Surayyan kamar ƙannenki ko kuma 'ya'yanki, ki kalli babansa a matsayin babanki, yayanki. Za mu riƙe ki da ke da mai sunan Abban Rayyan." Da yake haka take kira na, kasancewar suna Bashiru sunan mijinta kenan. To daga wannan ranar fa muka dawo da zama a gidansu. Aka ware ɗaki aka bamu. Ita kuwa Ruƙayya daga ranar ɗaki ɗaya take kwana da su Rayyanu. Hakan ya sanar da wata irin amintacciyar shakuwa ta ban mamaki a tsakaninsu. Ni kuwa daga ranar Abba suke kira na, dan karan ina da sunan mahaifinsu, dan mahaifinsu da baba suke kiransa, mahaifiyarsu kuma da mami suke kiranta. Ramadan kuwa shi ya sa wa Ruƙayya mami. Daga nan muka zamo ahali ɗaya. Cikin shekara ɗaya muka zamo tamkar 'yan uwa na jini. Tuni Baba Moɗo ya koya min mota, ya zama na zama kamar PNsa, sai dai ban yi karatun boko ba. Lokuta da dama Baba Moɗin suna yin baƙi, musamman wani bawan Allah Barista Abdulkarim Sale Dakata. Yana yawan zuwa kuma daga nan Kano yake tun farkon haɗuwarsu da ya zo ya fara soyayya da Zainab. Dududu cikin wata ɗaya aka yi auren su. Na fahimci duk wani sirrin Alhaji Abdulkarim ya sani, kuma Alhaji yana ji da shi. Suka yi duk maganar sirrinsa a gabana ba tare da wani ɗar ba. Akwai wata ranar Juma'a da Barista Abdulkarim ya yi isowar dare, bai ma zo da motarsa ba, da motar haya ya zo. Haka ya sa Alhaji ta da ni muka je ɗauko sa. To muna dawowa a cikin motar barista, "Lafiya kuwa wannan zuwa na bazata?" Kai ya jinjina kana ya ce, "Kamar yadda na gaya maka tun kwanaki akan barazanar da abokan tawagar abokanka suke yi min na yan kasance cikin su, in kuma ba su dukkan bayanka na sirri, domin suna son mallakar wani sashi na musamman. Ba zan ɓoye maka ba, har da ɗan uwana ya Idi, shi ya yi min barazana da raina da na Zainab." Cikin tashin hankali Alhaji ya ce masa, "Zainab kuma to me ta yi musu da sa yi maka barazana da ita? Me yasa za su sa mace a ciki, mace ma mai tsohon ciki?" Cikin rauni ya ce, "Ni ma sun raunata ni da yin barazana da Zainab, domin cikinta ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Shi yasa an tattaro maka dukkan bayananka na sirri da dukkan takardunka da komai na dawo maka da shi, saboda ina tsoron kada barazanar su ta raunata imanin su, su sa ni in ci amanar ka in ba su shi." Cikin yanayin damuwa Alhaji Bashir ya ce, "Haba barista, ya za a yi kai haka? Muna da sama da iyalinmu ne." In ji dai akan kamfani da ake kafa tubalinsa a Kano ne ya tada musu hankali. Suke ga kamar zan gurgurta musu ba su da suke ganawa. To ka je da takardu ka ba wa Alhaji Bala Tambari ya soke sa hannunsa a dakatar da ginin, kuma samu kwanciyar hankali. Haka kuwa aka yi. Washe gari da safe ni da kaina na kai shi gidan surukansa. To yana gaida surukarsa ya kama hanya ya komo Kano da dukkan takardun sirrin da ke hannunsa da komai na kamfanin. Bayan ya koma da kwana 2 ne kuma aka kira Alhaji taron a nan cikin Taraba. To ni a lokacin duk inda zai je tare muke zuwa, in muna gida kuwa a bakin gate nake zama. Wasu lokutan in an yi baƙi In buɗe musu gate. To wata rana da yamma haka da sauri na ga ya fito ya shiga mota, ko da na taso sai cewa in bari. Rayyan ko da ke gefe na da sauri ya taso ya je ga mahaifin nasa tare da cewa, "Haba, ni ma zan je." Ganin yadda yaron ya tsare shi da idanu ne ya sa shi cewa, "To Mauɗo na, mu je." Da yake mafi akasarin lokuta haka yake kiransa. Ramadan ko lokacin bacci yake yi. Haka dai suka tafi tare har zuwa ƙarfe 11 na dare ba su dawo ba. Hakan ne ya sa maman ta fito wajena ita da Rukayya, don har lokacin Ramadan yana wurina. Amsar Ramadan ta yi a hannuna, kana ta juya ta yi ciki. Ita kuwa maman su cikin Fulatanci da bata gama iyawa ba, don ita asalin ƙasar Ethiopia ce. "Abban Rayyan, yau kuma lafiya kuwa har yanzu baban Mauɗo da Rayyan ba su dawo ba? Gashi na yi ta kiransa ya ƙi shiga." Cikin alhini na ce mata, "To kin san kuna cewa wannan abun shi network ne ko network ɗin har yanzu bai da ƙarfi a nan jihar tamu. Naga shi ma kansa Alhajin wasu lokutan sai ya hau kan wancan dutsen yake samu ya yi magana." Shiru na ga ta yi, sai kuma can ta ɗan kalle ni tare da cewa, "Ai fa ina tsoro, domin ya shaida min abokansa ne da suke yin komai tare sun kuma san abubuwa da dama a kansa sun juya mishi baya. Asali ma har barazanar hallaka shi suke yi da mu duka. Gaskiya hankali na ya tashi, ina tsoron mutanen ƙasar nan." Da sauri na ce, "To ta bani wayar in je in hau kan dutsen da nake ganin Alhaji na hawa ya yi magana da mutanensa." Dan a lokacin duk faɗin Gyambu Mambila mutum uku ne kacal ke da wayar hannu, kuma sai sun hau dutse suke kira. A lokacin kuma layi ya fi waya tsada. Ko da na amshi wayar sai ta koma ciki, ni ko na yi ta gwada kiransa amma san baya shiga. Ni ma kaina hankali na ya tashi, haka yasa na ita zama a wurin har dare ya fara nisa. Har na yunkura zan tashi sai kuma na ji ƙarar wayar. Da sauri na danna inda ta nuna min. Ina kaiwa kunne kuwa na ji muryar Alhaji cikin wani irin gigitaccen yanayi mai bayyana azabar da yake ciki. Cikin yanayin wasiya ya ce, "Aisha." Da sauri na ce, "Ba ita bace, ni ne Bashiru." Cikin wani irin numfarfashi na ji ya ce, "Bashiru, ina take?" "Tana gida, bari in kai mata." Na bashi amsa, sai kuma na ji ya ce, "Da wuya ka isa inda take ina raye. Kai sauri dai ka je ka ɗauke su ku gudu. Bashiru, ni ba zan rayu ba. Sun tura ni cikin ramin kogi, yanzu ma ɗan zaren bakin gaba na samu na riƙe, kuma yaushe zai iya tsinkewa. Rayyanu kuwa na wurgo shi can gefe, ka zo ko ni ban rayu ba Rayyan ya rayu. Bashiru, ka yi maza ka je gudu da su. In ka ɓoye suka kuma samu dama, ka zo ka ɗauke Rayyan a daren nan. Sannan ka tuna gidan da muka je da kai a Kano. A wannan ƙaramin sashin na waje gidan, a ciki duk wasu takardun abin da na mallaka da duk wata dukiya na suna ciki." A taƙaice dai a nan ya gaya min dukkan sirrikansa tare da ɗan ƙara min amanar yaransa. Ya shaida min akwai tarin dukiyar da ya ware na aikin kamfanin suna ciki. A taƙaice dai a nan ya gaya min dukkan sirrikansa tare da damƙa min amanar yaransa. Ya shaida min akwai tarin dukiyar da ya ware na aikin kamfanin suna ciki. Wannan sashi ya kuma roƙe ni da in ba wasu Ruƙayya kyakkyawar ilimi boko, ya kuma ce min baya son yaransa su yi maraici. Ya ɗaura da ce min tun ɗazu fa wanda ya tura su cikin ramin ya yi nufin gidansa, don ya ji yana cewa zai zo ya kashe sauran yaransa. Ya ce min ya goya Rayyan a jikin bishiya ne a bakin gadar, kuma an bubbuga bishiyar, amma dai bai ga faɗowar Rayyan ba. Ni kuwa daidai lokacin na iso ƙofar gidan. Ga mamaki na sai na ga gidan yana ci da wuta, maƙota duk sun fito sun tsaya cirko-cirko, an rasa yadda za a yi su shiga gidan. Haka yasa na saki kuka ina cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sun bi sun kashe su." Daidai lokacin kuma na ji Alhajin ya yi magana da ƙarfi a cikin wayar ya ce, "Sun kashe min mata na Bashiru." Sai kuma na ji su zim, alamun ya faɗa cikin azababben ramin. Wannan abin ya gigita ni, ya sa ni kurma ihu na nufi cikin gidan ina cewa, "Sun kashe Alhaji da Rayyani, sannan sun zo sun banka wa gidan wuta, wayyo Adda Aisha." Can na ji ta tana amsa tana nufar ɗakin Ruƙayya tana cewa, "Ruƙayya, Ruƙayya, fito ke da Ramadan." Ina muna isuwa bakin ƙofar wuta ya rufe ɗakin nasu. Ihu da Aisha ta sa tare da juyawa ta fice daga gidan tana faɗin, "Shikenan, sun hallaka min ahalina gaba ɗaya, me zan yi da Najeriya garin mugaye?" Daga nan ban kuma ganin ta ba, ban kuma jin ta ba. Daidai lokacin kuma aka kece da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Duk da wannan ruwan, wutan sai da ya ƙara kusan awa 2 yana ci kafin ya mutu. Washe gari da safe aka shiga ciki, to fa nan muka samu Ruƙayya da Ramadan a suma a cikin bathroom, bisa alamun hayaƙi ne ya sumar da su. Haka ne ya sa muka tafi asibitin cikin Taraba da su. Bayan.
An ba su gado, ni kuwa na sake dawowa bakin gada ina ta duba-duba. Cikin ikon Allah na ga Rayyan a goye a jikin bishiya, sai dai a some yake, kuma kanshi ya fashe yana ta zub da jini. Har lokacin yayi wani irin fari fat, alamun jininsa ya ƙare. Kwance su ne na kai su asibitin. Sanin an yi gobara ne yasa aka amshe shi a asibitin. Watan mu ɗaya kafin suka samu lafiya. Cikin ikon Allah Sarkin Gyambo shine ya ɗauki nauyin niyyar. Alhamdulillahi, duk sun samu lafiya, sai dai fa Ruqayya Rayyan ya samu matsalar kwakwalwarsa, ta manta baya, shi yasa ya taso bai iya tuna abin da ya faru da shi daga haihuwarsa zuwa shekara 7. Ramadan kuma a hankali ya manta iyayensa. Haka na yi ta zama da su a Gyambo, cikin gidan Sarkin Gyambo, har da Ruqayya, wacce na yi tunanin ita kaɗai ce za ta taya ni riƙe amanar da aka bani, domin mun yi neman duniya babu labarin Adda Aisha. Nan na ce ina son mu yi aure da ita don mu raini yaran. Haka yasa aka ɗaura mana aure. Daga baya muka shirya muka taho Kano. Ko da muka je Kano, kai tsaye wannan gidan muka nufa. Kasancewar gida ne da ya gina a sirri, don ko iyayensa ba su sani ba. Kuma dama takardun gidan da key ɗin duk da wasu tarin takardunsa na san inda yake aje su. Shi yasa na ɗauka muka je muka zauna a ciki. Na sa Rayyan da Ramadan a kyakkyawar makaranta, na kuma saya mana motar da nake yi musu dukkan hidima da su. Ni kuwa na zama kamar mai gadin gidan Ruƙayya ko mai gyaran gidan da raina. Aikin da muke ne muka ware wa kanmu albashi kamar yadda muka ji ake biyan masu irin aikinmu. Da wannan kuɗin nake yi mana komai na aiki. Su kuwa su Rayyan ina yi musu komai da dukiyar mahaifinsu. Don ko mota da na saya don kai su makaranta ne. Su kuwa sun taso a duniya su ba su san kowa ba sai mu. Don ko Gambo ba na kai su. Na kuma kai su wurin dangin mahaifinsu, wato gidan kakansu Malam Mai Nasara ne, saboda ina ga kamar magautan za su iya gane su ta sanadin zuwan su biyo mu su kashe su. Gashi mu kuma Allah bai ba mu haihuwa ba, sai suka zame mana 'ya'yanmu. Ba na harka da kowa don gudun kada a gano mu, na hana su yin abota da kowa. Sai da suka girma ne sanadin karatu dole Rayyan ya abota da Dr. Suleiman. Ramadan kuwa har yau bai da aboki ko ɗaya. Usman PA mai gadin makocinmu ne ya haɗa ni da shi da wutanmu ya ci ya gyara mana, sanadin haka suka saba da Rayyan har ya zama PNsa. Na gina su Rayyan kan ƙin yarda da kowa, shi yasa baya sakin jiki da kowa a rayuwarsa. Baya amsa gayyatar hirar 'yan jarida ko ta ina ne. Sun yi kyakkyawan karatun likitanci don na san burin mahaifinsu ne, don shi ma likita ne. To amma ya fi ba kasuwanci himma. Na san idan su Rayyan suka gane Malam Mai Nasara kakansu ne, to gaba ɗaya kowanne asiri zai tono. To amma duk da haka ina da niyyar dole watan wata rana zan gaya musu gaskiya. Zan tsagaitawa yayi tare da sauke numfashi. Yayin da saura kuma kaf suka yi shiru, Rayyan da Ramadan kuwa hawaye kawai suke zubdawa. Shi kuwa Abba, Barista Kabir ya fuskanta a hankali ya ce, "Tun ran da ka zo min da batun zaka ba wa Rayyan auren Jannat, ka kuma gaya min sunanka, na gane tabbas kana da alaka da Barista Abdulkarim Sale Dakata. Domin sunanku, ko da na kwakwafi Jannat bayan aure kuma na gane dan yar dan uwanka ne. Yanayin yadda ba da auren Jannat da yadda komai ke tafiya da tuno kalaman Barista Abdulkarim, na gane duk abin da kake boyewa akan Janna. Na kuma gane akwai wani abin da ka sani akan mu, shi yasa na amince a sauƙaƙe." Cikin sauke numfashi Dr. Saje ya ce, "Barista Kabir, shaida musu." Cikin sanyi ya ce, "A'a Muji, yadda aka yi Alhaji Bashir ya rayu ne dai tukun da yadda Hajiya Aisha ta rayu." Jin haka ne ya sa Baba Mauɗa gyara zama tare da fara basu labari. A waccan ranar ko da na je cikin Gyambo Mambila, sai na samu ashe har da su Alhaji Bala Tambari da su Alhaji Audu Tababa da kuma Alhaji Ahmed Tankau da Alhaji Idi Sale Dakata da kuma Dr. Lukman da dai sauransu za a yi zama. Na yi mamaki domin wannan taron iya na mutanen Taraba ne. Sun yi duk yadda za su yi da 'yan haɗa hannu da su ne, wanda hakan ya tunzura su suka yi ta gaya min duk abin da suka ga dama. A ƙarshe dai da faɗa aka tashi, yayin da duk abin da muke yi Rayyan na kan cinyata. Ina fita wurin Alhaji Idi ya ce ba sai na rayu ba kai in yi masa turji. Ya ce da ni da lauya na duk sai sun aika kamu lahira. Furucin da ya bani tsoro kenan, sai dai ban kula ba, na shiga mota na kama hanyar Gyambo duk da dare yayi. Ina tafiya Alhaji Bala Tambari ya kira ni a sirrance kamar kullum shi ke sanar da ni duk shirin su. Ya shaida min cewa fa an turo mai babbar mota kan ya taka ni, ya kashe ni, ya kuma je da fetur ya kona min gida. Hakan ya sa na ƙara gudun mota, ga kuma hadari da iska da ake yi. Tafiya kaɗan kuwa na ga mai babbar mota na bi na, duk inda na yi sai ya bi ni, hakan ya sa na gane shi aka turo. A haka dai ya samu ya tura ni cikin ramin. To kafin in faɗa sai na fita cikin motar lokacin da ya tokare ta da bishiya. Gaba ɗaya na ji ciwo, haka ma Rayyan. To sai na cire rigata na goya Rayyan a jikin wata bishiyar da ke ɗan gefe kaɗan da wacce ta tokare motata. Na juyo zan dawo bayan Rayyan ɗin ne kuma santsi ya ɗebe ni na tafi cikin ramin. To ban faɗa ba.
Na riƙe siraran jijiyoyin bishiyar. A haka ina reto na kira Bashiru na yi mishi dukkan bayanan sirri na. Hankali na ya tashi lokacin da naji yana cewa an banka wa gidana wuta. Babu wanda na tuna sai Ramadan da Rukayya. Dan sai nake ji Aisha za ta iya tseratar da kanta, amma su yara ne. Wannan kaduwar ne ta sa na faɗa cikin ruwan kogi mai masifar zurfi. Daga nan kuma ban sake sanin inda nake ba, sai farkawa ne na ganna a wani babban asibiti. Alhaji Bala Tambari na gefe na. Shiru yayi alamun ya gama. Murmushi Alhaji Bala Tambari yayi ganin yadda duk suka zuba mishi idanu alamun neman ƙarin bayani. Zaman shi ya gyara tare da kurɓar ruwa, kana ya ce, "Tunda na gaya masa ana ban sani ma na biyo bayan su ba tare da na gaya wa munafukan banzan ba. Da nufin in dakatar da direban babbar mota, sai dai ina na makara. Domin ina zuwa motar na faɗawa cikin ramin, shi ko ya wuce cikin gari. Tashin hankali ya sa na kasa tuna ya dace in bi sa in tseratar da yaran. Sai daga baya na tuna hakan. To ko da na je cikin garin sai na samu tuna an ƙona gidan. Haka yasa kawai na wuce cikin jama'ar ina cewa a nuna min gidan sarkin ruwa. Na yi sa'a ko aka kai ni, don duk tunanina an riga da an gama da waɗannan. Shi yasa nake son a ceto Alhaji Bashir da yaƙinin na san yana da baiwar iya riƙe numfashinsa na wasu lokutan. Ko da aka haɗa ni da sarkin ruwa, ce masa na yi motar ɗan uwana ne ta faɗa cikin ruwa, muna zuwa, don Allah ya taimaka min. A nan ya ce min gaskiya baya tsammanin ɗan uwana zai rayu, domin babu wani wanda ya taɓa faɗawa cikin ramin nan ya tsira, domin ruwan bai cika ba ma. Amma irin ranar ruwan zai iya gudu ya amayar da abin cikin ramin saboda yadda ake ruwa kamar da bakin ƙwarya. A nan ya ce min sai dai a tsammaci gawar ɗan uwan nawa, don haka in je in sanar a matatan ruwan Kiridam. Kana ya haɗa da kira min sarkin ruwan da ke can ya sanar musu da gashi gashi abin da ke faruwa. Ya ƙara da ce min sarkin ruwan Kiridam da shi da aljanu marabar su kaɗan, domin shi yakan iya yin kwana 50 cikin ruwa kuma babu matatan ruwa da baya zuwa. Zai iya taimaka min, sai dai zai caje ni kuɗi da yawa. Don haka yasa na ce babu komai, ko nawa ne zan biya. To a daren na kama hanyar Kiri, cikin ikon Allah kuwa kafin asuba na isa. Kai tsaye bakin dam ɗin na wuce. Allah mai yin yadda ya so a lokacin da ya so, kafin in isa ma an tsamo shi a cikin ruwan, sai dai baya da maraba da gawa. Kwana na 11 a can kafin muka samu ya farfaɗo daga dogon suman da ya. To sai dai fa ya rasa tunaninsa. Haka yasa a sirrance na ɗauko shi na dawo da shi gidana da ke Gombe. A can aka yi ta jinyarsa har ya samu lafiya. Amma tunaninsa bai dawo ba. Kasancewar yana yawan zama da mai gadin gidana ma na can da yake buzu ne suka saba sosai. Har da zai tafi garin su Suleja suka je tare. Sai da ya yi shekara 13 a can, amma ni ina zuwa ni kuwa na ji daɗin zamansa can saboda ya fi sirri zamansa a can yasa ya koyi duk yarukansu da kuma shigarsu da ta zame masa jiki. Sai shekaru 10 baya ya dawo, nan muka ci gaba da zama da shi har tsawon shekara 20 ba ɗaya. Kawai ranar ya fita ya je masallaci, yana dawowa mota ta buge shi. Bugun ma ba na kirki ba, sai dai ya suma. To fa yana farfadowa ya farfado da tunaninsa, kwakwalwarsa ta dawo ras. Babu abin da yake cewa sai Rayyanu na, Ramadan ɗina, Bashiru, ka kula min da su, ka kula da maraicin su da na Rukayya, kada ka bar Aisha ta bar su da yarana. Wannan abin shi yafi komai yi min daɗi. Daga nan aka sallame mu, nan na yi masa bayanin komai. To fa daga ranar ya tada hankali sai mun zo Kano, yayin da a wurin su Alhaji Idi Sale Dakata kuwa nake cikin su don sanin duk kullun su. To ko da muka zo Kano, kai tsaye nan gidan ya ce mu zo. Muna zuwa ko ya ganka a ƙofar gidan kai da Rayyan da Ramadan, bisa alamu masallaci za ku tafi. Yana ganin ku ya ce ga 'ya'yansa. To kuma ni kaina na gamsu don tsananin kamar da Rayyan ke yi da shi. Ramadan kuma da an gansa an san Aisha ce ta haife sa. To dole muka koma muka yi sabon shiri. Haka yasa ya zo muku a siffar buzu yana neman aikin gadi. Kai kana ganin sa sai kai ta kallon sa har sai da yi ta maimaita maka magana cikin muryar buzaye, sannan ka girgiza masa kai da alamun jikinka na rawa a lokacin. Rayyan kuwa sai yayi saurin cewa, "Dan Allah Abba, mu ɗauke shi aiki, ka daina buɗe mana gate da yin gadi ƙofar gidan, ba ma jin daɗin haka. Ni kuwa duk maganar da kuke yi a waya nake jinta." A ƙarshe dai yaran ne suka dage dole aka ɗauke shi. Shi kuwa ya rayu cikin ku domin ya gane wanne yanayi kuke ciki. Ya sha zuwa waje na a ɓoye mu yi maganar sirri. Kai kuwa ka yarda da shi yasa har ka nemi shawarar sakan aikin kamfanin. Ya baka shawarar a fara gina sa kuma ka yarda. Cikin hikima yasa ake yin komai cikin gaggawa. Ko da Riyam Nusra ya zo kawai ce min yayi wallahi ɗansa ne. Ya kare maganar yana dariya.
Cikin sanyi mamin Rayyan ta kalli mamin tare da cewa, "Dan Allah Aisha, ya aka yi kika bar ƙasar nan?" Cikin sauke numfashi farin ciki mami ta ce, "Lokacin da na ji abin da Bashiru ke cewa sanda gidan yake ta ƙonewa, yana cewa an kashe Alhaji da Rayyani, sannan an kashe su Ramadan. Daga lokacin na fita gidan. To a gani na me ta rage min da Najeriya da a mahaifiyata ba ta son aure na da abban su Rayyan, wanda kasuwanci ne ya kai sa ƙasar mu Ethiopia har muka ƙulla soyayya. Kasancewar dama mahaifina ya rasu kuma ni kaɗai suka haifa, shi yasa didina ba ta son auren mu. A ƙarshe dai ba da yardar ta aka yi auren ba. Ran da muka taho Najeriya ta yi kuka kamar za ta mutu. Ni ko son da nake wa mijina yasa na daure muka zo. Alhamdulillahi, ahalinsa kaf suna so na, cikin aminci muke zama da kyakkyawan zaman lafiya har na haifi Rayyan da Ramadan kafin muka je Ethiopia. Lokacin shekarar Ramadan 2 a duniya, muna dawowa ne muka koma Gyambu Mambila.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa, ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin, idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen abokiyar nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne.